Daga ƙarshe dai, waɗanda suke na gaba-gaba wajen jagorantar zanga-zangar da ake shirin yi a arewacin Najeriya sun fara janyewa. Abu Salma shine asali wanda kurarsa ta yi kuka a wannan makon a arewacin Najeriya saboda kalaman da ya yi na cewa duk malamin da ya tashi huɗuba ya yi magana cewa kar a fita wannan zanga-zanga, to a binciko shi ƙasa. Abu Salman da kansa ya fito ya janye waɗannan kalamai da ya yi tare da alaƙanta waɗannan kalamai da ya yi a matsayin kuskure. Baya haka ya ce ya janye goyon bayan wannan zanga-zanga da aka shirya. Ya kafa hujja da cewa wannan zanga-zanga da aka shirya bai san su wane ne jagororin wannan zanga-zanga ba, don haka shi dai daga yanzu baya ciki. A bisa bayanan nasa, za a lura cewa ya zauna ne da manya-manyan malamai akan wannan batu, wataƙila su suka bashi shawarin ya janye wannan goyon bayan nasa sannan ya fito ya wannan bidiyo. A bidiyon nasa na janyewa da ya wallafa a shafinsa na TikTok, zaka ga har da hoton lokacin da suke gaisawa da fitaccen malamin nan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda hakan ke alamta cewa su ne malaman da suka shawo kan Abu Salma. To amma matasan da suke mara ma Abu Salma baya akan wannan batun zanga-zanga tuni suka yi korafin cewa Abu Salman ya kunce musu zani a kasuwa, kuma ya ba su kunya akan wannan janyewa da ya yi. To amma koma ya ne dai, shi Abu Salman ya faɗi hujjansa na wannan janyewa da ya yi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na dawo a karo na biyu dangane da maganar zanga-zanga da kuma magana da nai akan malamai. Ina fatan wannan sako Allah ya kai shi inda ya kai wancan. Abu na farko da nake so na yi magana a kai shine magana akan zanga-zanga. Ina shelantawa duniya, kuma duk wanda Allah ya bashi iko ya aika wannan saƙon, cewa ina mai janyewa daga ra'ayin yin zanga-zanga irin wannan zanga-zangar da aka shirya. A yanzu ba na tare da ra'ayin yin zanga-zanga. Ina kuma kira ga dukkan wanda yake iya jin magana ta daga gare ni, to ina cewa kai ya fita wannan zanga-zangar. Ka yi haƙuri don Allah ka ji dalilina. Sannan abu na biyu, maganar da ne dangane da cewa duk malamin ma da ya hana wannan zanga-zangar a turo daga kan mambari. Ina mai janye wannan magana a matsayina na ɗan adam. Sunanta kuskure, shine sunanta na yanka ba tare da mata kwaskwarima ba, sunanta kuskure. Kuma kamala ce a guna idan ina yin kuskure, domin uwata da ubana, ina nufin Adam da Hawwa'u, sun yi kuskure. To ni ma alama ce ta cewa ni ɗansu ne na halak ya zama ina yin kuskure. Kowace cikin maganganun guda biyu zan bata dalili yanzu. Dan Allah 'yan uwa a sauraro na fahimta, kuma a tura duk inda zai je a ji gaba ɗaya. Dalilin da yasa na ce ba na tare da wannan zanga-zangar a yanzu, za ku ji na ce wannan zanga-zangar da aka shirya. In aka shirya wata zanga-zanga wacce na gamsu da ita, zan shiga ciki. Me yasa na ce ba na tare da wannan? Gaskiyar magana, har yanzu ban san suwaye shugabanni ko jagororin wannan zanga-zangar ba. Tun da ne wannan bidiyon mutane suke kira na, a ina za a haɗu, mu 'yan Jigawa ina za mu haɗu, mu 'yan Gombe, a Kano ina za mu haɗu. Wasu ma sun ɗauka mu ne ma jagororin abin, wanda ina rantsewa da Allah ban san mutum ɗaya da yake jagorantar abin ba. To akwai kuskure na kafe akan shiga cikin abin da ban san jagoransa ba. Kaga yana nufin babu wani mutum ɗaya da zai ce to jama'a yau a koma gida an gama. Iya da sauƙi na sa mutane su fito, ni Abu Salma, amma ba shi da sauƙi in sun fito in ce su koma. Yan uwa, miwa mi kawani yewa, in dai zaka yi mun fahimta ta adalci, to ba ka wani tunanin cewa an saye ni ko an ban haƙuri ko an tsorata ni. Ina rantsewa da Allah babu ɗaya daga cikin wannan. Amma iya daga cikin girman kai ina kallon wannan kuskuren da ture wannan zanga-zanga yau in aka fita, ko da an samu abin da ake so, gwamnati ce ba wai 90% ba, 100% gahi za a yi muku abin da kuke so gobe. To a zanga-zangar ban san wanda zai ce to shikenan jama'a a koma gida, ban san jagoran ba. Balle kuma gwamnatin mu fita ba ta yi mana abin da muke so ba, ban san wanda zai ce ya isa haka ba. Duk wanda yake ƙaunata kuma yake bina akan gaskiya zai yadda da ni in na ce kar ba zan shiga zanga-zanga ba, kuma ba na goyon bayan zanga-zangar da ban san wanda zai iya cewa a fara yau a gama gobe ba. Dangane da wannan zanga-zangar na janye, wannan ne dalili na. Amma duk da aka shirya zanga-zanga akan azzalimar gwamnatin da take tafiya a yau.
Wacce ta hana 'yan ƙasa abin da za su ci a cikinsu, wacce ta kuntatawa al'umma, talaka yake wahala, matanmu da mazanmu suna Saudiya suna son su dawo gida su yi aure, amma tsoron ƙasar da kuncin rayuwa yana su dawowa. Wallahi zan fito in shela cewa a fita zanga-zanga, kuma da ni za a fita, kuma ina 'yan gaba-gaba, amma zanga-zanga wacce take da shugabanci da tsari. Wannan ba na tare da ita, kuma ina shelantawa cewa ba na tare da ita. Sai magana akan malamai. Ko shakka babu, ya kamata mutane da duk ma malaman su fahimci cewa wannan maganar da na faɗi akan malamai damuwa ce da fishi, amma ba na halin da nake ciki ba. Damuwa ce da fishi na halin da al'umma suke ciki. In ku har za a kalli wannan, ko na yi kuskure, daga 100% za a iya dawo da yi 50%, a yi mun adalci, a yi mun afuwa, a sassauta kuskuren, amma dai sunansa kuskure. Amma damuwar da ta sa na yi wannan maganar da ba daidai ba ce ba, damuwa ce fa ta al'umma, ba damuwa ta ba. Wallahi tun da nake a duniya, masara bai taɓa bani wahalar saya ba, har shinkafa bai taɓa ban wahalar saya ba. Ba alfahari ba, Allah ne ban. Dan haka damuwar da halin da mutane suke ciki, in ma kuskure ne, shine yasa kamar yadda Annabi Musa da ya zo ya tarar da mutane sun shagala da bautawa saniya da kaza, iya da littafin ma da aka aiko da shi. To don haka a taƙaice wannan shine dalilin yin wannan kuskuren, saboda damuwar al'umma. Sannan kuma malamai iyayenmu ne, kuma da mutane suna adalci, duk wanda ya san Abu Salma ya san Abu Salma ne ma saboda tsayawa da yi akan kare malaman da da'awarsu. Duk malaman da suka yi min raddi, ba wanda zai bi feji na ya scrolling har ya je ƙasa bai tadda inda na kafe hotonsa na bahi kariya ko na bai da'awarsa kariya ba, babu. Kuma ku ne shaida. Ni ne na tsaya tsayin daka a wannan kafar, ya zama malami ma zai tuntuɓe, amma ana jin tsoron aimar raddi saboda tsoron irin martanin da za mu dawo da yin aka taɓa malamai. Yanzu saboda yanzu yanda masu kuɗi suke da munafukai, haka malamai ma suke da munafukai. Ba ku taɓa yankai wannan abin da nake yi kun kai musu ba sai wannan. Malaman nan da yawa a jiya ma na zauna da su, kuma mun yi maganganu, kuma sun fahimta da ni abin da ya sani, ni ma na fahimta da su, ko kuma in ce na yi musu magana akan abin da ni ma yake raina. Amma da yawa waɗansu su ma sai na gaba ma su sanni ba, sai a dalilin wannan magana suka sanni. Kaga wanda yake tabbatar da cewa duk alkhairin da muke a social media ba a taba kai musu ba, jira ake a samu rana ɗaya mu zane a je a kai musu. Kuma abin da ke ci, malaman da suke cewa in an taba su ba sa jin ciwo, sai dai in da'awar aka taba. Kowa san wannan magana ba da'awar na taba ba, malaman na taba, amma ya ga an fusata. To ka gani, ni na san malamai ba sa fusata dan an taba zatin su. Sai ne ba a turo malami daga mumbari ba ta ne da'awar da yake bata inganta ba, ko ƙarya ce ko bata ce. Kaga shakasiyan malamin fa na taba, amma ya ga kaza ta hauzu ne. To kaga wannan abun shi ma abun takeici ne. Malaman su daina fihi saboda an taba zatin su, su ringa fihi idan an taba da'awar. To ina ba da haƙuri akan waccan maganan ma da na yi, kuma na kiyawa da kuskure, wanda duk abin bai wa daɗi ba, da Allah ya mana afuwa a matsayin mai ɗan adam. Amma dai gwagwarmaya akan halin da talakawa suke ciki yanzu ma muka fara.